Farko ga mahimman kanunsu. Wata babbar kotun tarayya da ke Legas ta yi watsi da zargin Naira biliyan 21.5 da ake tuhumar tsohon shugaban hafsan sojin sama. Likitoci a jihar Kano sun fara tiyatar sauya ƙashin kafaɗa a karon farko a Najeriya. Wani tsoho ɗan kimanin shekara 62 ya yi wa yarinya 'yar shekara 6 fyaɗe a maƙabarta. Daga ƙetare, Antony Blinken zai gana da El-Sisi na Masar don kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila a Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yau muna Laraba 26 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Fabrairun 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Wata babbar kotun tarayya da ke Legas ta yi watsi da zargin Naira biliyan 21.5 da ake tuhumar tsohon shugaban hafsan sojin sama. Mai shari'a Chukwuzeku Aneke na wata babbar kotun tarayya da ke Legas a ranar Talata ta yi watsi da tuhumar da ake yi wa tsohon babban hafsan sojin sama Adesola Amosu da wasu mutane biyu kan Naira biliyan 21.5 bisa zargin halatta kuɗin haram. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta sake gurfanar da waɗanda ake tuhuma a gaban kuliya akan wasu tuhume-tuhume 13 da aka yi wa gyaran fuska da suka hada da karkatar da kuɗaɗen da suka kai naira biliyan 21.5. Mai shari'a Anike ta amince da matakin farko da lauyan masu kare ya shigar hurumin kotun na yin shari'a bisa hujjar cewa waɗanda ake tuhumar na aiki da jami'an soji ne a lokacin. Likitoci a jihar Kano sun fara tiyatar sauya ƙashin kafaɗa a karon farko a Najeriya. Likitoci a asibitin ƙashi na birnin Kano na gudanar da tiyata irin ta farko ta sauya ƙashin kafaɗa ga wata mata. Hotuna daga asibitin suka sanya sun nuna yadda tawagar likitocin suke gudanar da shirye-shiryen yin wannan aiki. Kafin yau ɗin dai ba a taɓa gudanar da irin wannan aiki ba a Najeriya. Inda wasu ke kallon hakan ka iya rage yawan ficewa daga ƙasar zuwa ƙasashen waje domin neman lafiya. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Wani tsoho ɗan kimanin shekara 62 ya yi wa yarinya 'yar shekara 6 fyaɗe a maƙabarta. An kama mai laifin da yi wa wata yarinya 'yar shekara 6 fyaɗe a kusa da maƙabartar Numu a ƙaramar hukumar Bosso da ke jihar Neja. Adamu Danga ya yaudari yarinyar nan ne lokacin da aka aike ta. Wani mai wucewa ne ya kama shi inda ya yi kururuwa, mutane suka kama shi a lokacin da yake so ya tsere, inda suka kai shi ofishin 'yan sanda na Bosso da yake amsa laifin.
Adamu ya ce lalata yarinyar ne saboda yana cikin maye, inda ya ce ya sha bommi ne da ya saya a hanyarsa ta komawa gida daga gona. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin 'yan sandan DSP Wasiu Abiodun ya ce an kama wanda ake zargi ba tare da sutura a jikinsa ba. Abiodun ya ce an kai wanda ake zargin zuwa asibitin 'yan sanda domin duba lafiyarsa, inda ya ƙara da cewa za a gurfanar da wanda ake zargin bayan kammala bincike. Yanzu sai ƙasashen ƙetare. Sakataren wajen Amurka Antony Blinken na gab da isa birnin Cairo na Masar a yau Talata don tattaunawa game da yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila a Gaza, wanda aka shafe tsawon kusan watanni 5 ana yi da zuwa yanzu ya sanya fargabar sake rikicewar yankin Gabas ta Tsakiya. Ya ce zai yi ganawa ta musamman da Shugaba Abdul Fattah al-Sisi kwana guda bayan ganawarsa da yarima mai jiran gadon sarautar Saudiyya Mohammed bin Salman a birnin Riyadh. Wannan ziyara dai na matsayin karo na biyar da Blinken ke kaiwa yankin na Gabas ta Tsakiya tun bayan faro yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoban bara, wanda zai yada zango a Isra'ila da Qatar. Ziyarar na zuwa a daidai lokacin da sojin Isra'ila ke faɗaɗa hare-harensu zuwa kudancin Rafah da ke da iyaka da Masar, yankin da ke bayar da matsuguni ga Falasɗinawa kusan miliyan 1 da Isra'ila ta kora daga muhallansu. Duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa wata babbar kotun tarayya da ke Legas ta yi watsi da zargin naira biliyan 21.5 da ake tuhumar tsohon shugaban hafsan sojin sama. Likitoci a jihar Kano sun fara tiyatar sauya ƙashin kafaɗa a karon farko a Najeriya. Daga ƙetare kun ji cewa Antony Blinken zai gana da El-Sisi na Masar don kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila a Gaza. Karin maganar mu a yau cewa yake fatara mai tada tsohon bashi. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran, Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto, Aisha Abdulmumin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.